Kai sai za mu shiga cikin suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ita ce sura ta 84, kuma Makkiya ce, tana kunshe da ayoyi 25. Muna roƙon Allah ya fahimta da mu ma'anonin su daidai. Me Allah
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Allah ce idza sama'u shaqqat. Jiya mu kullu alaka da idza sama'u fatarat da kuma yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila. Abin da ake nufi da in shaqqat ta tsage ko ta buɗe, idza sama'u shaqqat idan sama ta tsage ko ta buɗe ta zama kofofi mala'iku suka rinka sauka. An gane ko? Wa azinat li rabbiha, kuma ta saurari umarnin ubangijinta, shine azinat bi ma'ana sami'at li rabbiha game da umarnin ubangijinta. Wa huqqat, lalle ya cancanta gare ta saurari Allah din. Wa idal ardu muddat, kuma idan kasa aka shimfiɗa ta, akan ce madda ya muddu ay basata ya busutu, wato shimfiɗa abu. To me ake nufi da shimfiɗa ƙasa? Ranar da za ta zanto babu tudu babu gangare kenan. An gane ko? Wato za a miƙar da ita. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa, Allah ce fa yadharuha qa'an safsafa, sai kaga ƙasa ta zama qa'an wani fili safsafan daidaitacce mustawiyan, la tara fiha iwajan wala amta, baka ganin wata kwana a ciki sannan baka ganin wani tudu. Kaga muddat kenan, an shimfiɗa ta an daidaita ta da juna, babu wani tudu, babu waɗansu tsaunuka, babu wani kwari, ba rami, babu gangara. Shine wato wa idal ardu muddat wa alqat ma fiha, idan kasa ta jefar da abin da ke cikin ta, ta fito da shi waje. An gane ko? Shine wa akhrajat al ardu athqalaha, idan kasa ta fitar da dukkan kayan nauyinta, dan adam da aka binne cikin ta, dukiya da aka samu cikin ta, da dukkan wani abin da aka rufe, kasa za ta fito shi waje cikin irin ababen da mutane suka yi amfani da ya kai ka same shi, ya kai ka mallake shi, ya kai shi. Wa alqat ma fiha, sai ta fitar da duk abin da ke cikin ta, wa takhallat, ta zama empty ba komai. Shine takhallat ai ta wofinta, asbahat laysa fiha shay'un, ta waye gari ba komai cikin ta. Shine wa takhallat. Wa adnat rabbiha, lokacin kasa za ta saurari umarnin ubangijinta. Wa uqqat, ya cancanta gare ta ko ta saurari umarnin ubangijinta. Talatin.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, innaka kadihun ila rabbika, lalle kai mai aikata aiki ne ila rabbika, ya zuwa ga Ubangijinka. Alkadahu shine aiki. Waɗansu suka ce ba wai kadahu aiki ne kadai ba, aikin da akwai wahala, aikin da akwai motsa jiki a jiki, aikin da akwai amfani da karsashinka ko kazar-kazar ɗinka, shine alkadahu a larabci. Amma da a nan yana nufin aiki. Ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, innaka kadihun, lalle fa kai mai aiwatar da aiki ne, kadahan wani aiki na musamman, ila rabbika, kuma kana kan hanyar tafiya zuwa wurin Ubangijinka. Dan haka sai ka lura irin aikin, mai kyau ne ka je ka fuskanci Allah da shi, mummuna ne ka yadda ka fuskanci Allah da shi akan haka, ka nufaci Allah ne ga dangada. Tun daga lokacin da kake ciki, a lokacin akan hanya kake ta zuwa duniya, ka zo ko ba za ka zo ba. Amma daga lokacin da aka haife ka, to ka zo kenan kuma kana ka kama hanyar komawa. Lokacin da ka sauko cikin duniya, ka kama hanyar komawa ila rabbika. Dan lokacin idan ka kwana an rage kwana ɗaya a cikin rayuwarka, idan kai sati an rage sati, idan kai wata an rage wata, idan kai shekara an rage. Da haka da haka kana kasa, kana ƙara matsawa kusa da kabarin ka. Kullun yini ya wuce, dare ya zo, rana ta faɗi, kana ƙara matsawa kusa da kabarin ka. Tamurru bina al-ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru fala raji'un ذاك الشباب الذي مضى ولا زائل هذا الشباب المكدر. Yake cewa kwanaki suna ta shuɗewa, gashi ana ta tura mu zuwa ga ajalin mu, ƙarfi da yaji ana jan mu kililili, mun yadda ba mu yadda ba dai jan mu ake. Wal ainu tanzuru, ido ko na gani, wancan ya mutu, Jiya, wancan ya mutu shekaran jiya, wani yanzu yana kan shimfiɗar mutuwa, ko zai kai labari ko ba zai kai ba, duk kana gani kai ɗaukan wa'azi. Fala raji'un zaka shababu alladhi mada, kwanakin sabartaka da suka wuce ba za su taɓa dawowa ba, sun tafi kenan. Wala za'ilun hadha shabab al-muqaddir kulfula da famulaqihi ad-damir ya'udu ila al-maut, mai gamuwa da mutuwa ne kai dan adam ka so ko baka so ba. Hadisi ko ya tabbata daga Ubada ibn Samit cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Dukkan wanda ya so gamuwa da Ubangiji to Allah zai so gamuwa da shi. Dukkan wanda yake kin gamuwa da Allah to Allah ma zai ki gamuwa da shi, zai kyamaci gamuwa da shi. Lokacin da Aisha ta ji wannan sai ta ce inna la nakrahu al-maut, ya zabi da ranmu kai mun ko kan mutuwa, ba ma san mutuwa manzon Allah. Yanzu kenan yanzu mun nuna kiyayya kenan wajen gamuwa da Ubangiji. Kala sai manzon Allah ce laysa zalika, in mutuwa ba shi kenan mutum ya ki gamuwa da Ubangiji ba. Walakin al-mu'min, amma shi mu'mini idza hadarahu al-maut, lokacin da mutuwa za ta zo masa, bushira bi ridwanillahi wa karamatihi, sai ya masa bushara da cewa Allah ya yarda da shi, ya masa bushara da gidan karamci da Allah ya tanadar masa. Fa laysa shay'un ahabbu ilayhi mimma amamahu, lokacin sai mu'mini ya ga ba abin da yake so sai ya mutu. Dan yana cikin kwanciya za a nuna masa wannan kwanciyar ajali, da an nuna masa wannan sai ga kawai ya gara ma ya zai mutu a tafi kiyama ya shiga aljanna din. Kaga ahabba liqa Allah ne, an gane ko? Fa ahabba liqa Allah, kaga a nan ya so gamuwa da Allah, wa ahabba Allah liqa'a, Allah kuma ya so gamuwa da shi. Wa innal kafir, amma kafiri kuwa idza hadara, idan lokacin mutuwa ya zo masa, bushira bi azabillahi wa uqubatihi, sai ya masa bushara da azabar Ubangiji da hukumar Allah irin wanda aka masa tanadi a lahira. Fa laysa shay'un akrahu ilayhi mimma amamahu, lokacin sai ga babu abin da yayi tsana irin illa a ce ya mutu. Fa kariha liqa Allah, kaga a nan yaki gamuwa da Ubangiji, wa kariha Allah liqa Allah ma yaki gamuwa da shi. To menene abin da zai tabbatar maka a yi maka wannan bishara din? Shine imani da aiki ne, irin aikin da Allah yake so, ba kai wanda ka zaɓa wa kanka ba dan ganin damar ka. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka bai littafin sa a hannunsa na dama, wato mu'mini kenan, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa hisabi, wato hisabi wanda yake mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi, daga nan sai ya juya ila ahlihi zuwa ga ahalinsa, wato iyalinsa da ke cikin gidan aljanna, masruran, wato yana mai farin ciki da irin wannan sakamako da Allah madaukakin sarki ya masa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laisa ahadun yuhasabu illa halaka, ba wanda za a yi masa kididdiga na aiki ɗaya a yi lissafi ɗai ɗai illa halaka, fa sai ya halaka. Duk wanda aka ce ranar tashin kiyama za a yi kididdiga ɗaya bayan ɗaya, kullu sagiratun wa kullu kabiratun, a ce sai an binciko ta, sai an yi magana akan ta, to zai halaka. Aisha tace kultu ya Rasulullah ja'alani Allah fida'a, Allah ya sanya ni in zama ni ce fansar ka, ma'ana inda mutuwa za ta zo a madadin ta ɗauke ka ta ɗauke ni. Alaysa yaqulu Allah azza wa jalla fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Kace ba Allah ya ce duk wanda aka ba shi littafin sa hannun dama to wannan an masa hisabi da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi ba. Ba Allah ya faɗa haka ba? Ya kuma zaka ce duk wanda aka ba hisabi zai halaka? Sai manzon Allah ce zalikal ard yu'radun wa man nutika al-hisabu halaka. Yace wannan ai ba kididdiga ce ta ɗaya bayan ɗaya ba, in dai an ci sa'a ayyukan ka na alkhairi suna da yawa, sun rinjaye munana din, munana din yan kaɗan ne an kwatanta da alkhairi, to ba za a zo a binciko su ba ɗaya bayan ɗaya, sai a duba a ce kun ga wancan akwatin gaba ɗaya na kyawawan ayyuka ne, kun ga ko ya fi yawa, kun ga wannan ƙaramin shi kuma gaba ɗaya na munana ne, wanne fi yawa za a ce tafi aljanna. Amma inda za a ɗauki kowane akwati a bincika, kila cikin kyakkyawan a ga wani ya ɗan riƙe, a ga wani ya can gurin, kamar kwando ne na lemon. Idan za a bincike ɗai ɗai za a ga wani ba za ka saya ba, amma a haɗa kwandon sai ka saya gaba ɗaya ka biya. Amma in za ka bi ɗai ɗai ko wani ya ɗauko shi ka duba ka bincika ka duba ka hanga, sai ka ga wani bai yi ba, dan sai zai ga cikin rabin kwando yanzu ya bar kwando gaba ɗaya. Manzo Allah ce arza to rahamar Ubangiji ne sai ya ki kama ka in dai alkhairin yana da yawa, to sai a ƙyale a barka za cikin gashin ta wuce. An gane ko? Shine ya ce wa man nuqisha hisab, amma in za a bi keke da keke to mutum zai halaka. Sai Allah ce
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah ta wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, amma wanda za a ba shi littafin sa ko wara'a zahrihi ta bayan bayansa, wato su ne waɗanda suka yi mummunan aiki kenan. Wato idan an zo ana rabon littafi a hannun dama sai su miƙa dama, sai a tankwabe hannun, sai a makalo hannun su wannan daga baya, a ce ku miƙo hannun hagu, sai a karɓa kuma daga bayan bayan su. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi daga bayan baya, wato za a tsaga ƙirjin su ne a tsotsa hannun hagu har sai ya fito ta gadon baya, sannan a ba su littafin su don nuna munin sakamakon su. Shine wara a zahiri. To irin wannan fa sawfa yad'u subura, da sannan zaka ji mutum yana kiran halaka, yana cewa ya halakata, ya hasrata ala ma farratu fi jambillah, ya bakin ciki na da nadama akan sakaci da na yi dangane da haƙƙin Allah ta'ala. Wa in kuntu lamina sakirin. Mutum yana kiran halaka da kansa. Allah kuma yake la tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathira. A yau kar ku kira halaka kadan, ku kira ta da yawa saboda mummunan aikin ku da kuka yi. Wa yasla sa'ira, zai shiga wutar sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura, lalle shi ya kasance fi ahlihi da a cikin ahlinsa masruran, yana mai farin ciki. Ya ci, ya sha, ya shakata, Allah ya ni'imta shi, ya yalwata shi, amma ya ki kula da haƙƙin Allah, ya ki kula da bautar Allah, ya ki yin imani da Allah, ya ki gaskata manzanni cikin abin da suka zo da shi. Innahu zanna an lan yahur, shi ya samu yaqini tabbacewa lan yahura, ba za a taba dawo da shi lahira ba, za a taba dawo da shi bayan mutuwarsa. Hara yahuru ay raja'a yarji, wato ya yi tsammanin ba zai dawo ba. Bala, sai Allah ce ba haka ba ne ba, inna rabbakum kana bihi basira, lalle Ubangiji ya kasance masani dangane da abin da bawa din ne yake ciki a rayuwar ta duniya.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Ubangiji ya ce fala uqsimu bis-shafaq, ina rantsuwa da abin da ake kira ash-shafaq, shine ragowar ja da yake wanzuwa a yamma bayan faduwar rana. Ko da rana za ta faɗi za ga ko wani ragowar ja a yamma, har ka face wasu shine alamar lokacin isha ya zubo kenan. To wannan shine shafaq, Allah yana rantsuwa da shi. Wallaili wama wasaq, ina rantsuwa da dare da abin da dare ya kunsa. Akan ce wasaqa fi'li madi, yafiku wato fi'li mudari'i, alwasqu shine wato ainihin masdarin kalmar. Wasaqa yafiku ay jama'a yajma'u ko damma yadummu, ma'anar sa kenan. Aljam'u wa dammu, dare da abin da dare ya kunsa a cikin sa. An fahimta ko? Suka ce me yake nufi da abin da dare ya kunsa? Da rana yini ne ke rabawa mutane aiki, wajen nan nahara ma'asha, ma'aikaci ya tafi, dan makaranta ya tafi, waye ya tafi, manomi ya tafi, hatta tsuntsaye sun fita daga cikin shekarsa sun tafi. Me yake tattara su kuma wuri guda? Dawowar dare, kowa sai koma inda shine wallahi wa ma wasaqa. Ina rantsuwa da dare da abin da dare ya kunsa, halittu gaba ɗaya kenan. Ina fata an fahimta. Wadanda suka ce wasaqa bi ma'ana bima azlama, da abin da dare ya sifirce ko satara ko janna, amma dai wasaqa wato ma'anarsa aljamu kenan. Wal qamari, ina rantsuwa da wata idza tasaka, wato fi ittasaka asalin sa wasaqa ne, amma sai aka saki akan babin ista'ala sai zama intasaka, domin wasaqa in aka saki a mizanin ifta'ala ya zama intasaka. To ga ka'ida ita wawu wa yadda za a yi a ce abu mai kasra ne zai saure maka wawu. To tunda wawun ta samu kanta a wannan matsayin, illa ta samu, dan illa ta samu dole a yi ibdali kenan. Da aka yi ibdalin wawun ɗin nan sai ta zama sa, ko kuma aka yi idgamin ta cikin ta sai zan to ittasaka yattafiqu ittisaqan. Menene ittasaka yake nufi? Ai kamula wasawa. Ina rantsuwa da wata idza tasaqa, lokacin da ya cika. Yanzu ne wata ke cika? A daren 14. Eh, a daren 14 ya cika ta fuskar haske, dan kafin wannan hasken sa bai kai haka ba. In wannan daren 14 ya wuce kuma hasken zai rinka raguwa. Kamalar wata shine a daren 14. To ina rantsuwa da wata daren 14.
Kaga yanzu idan ka fahimci ma'anar sai kawai ka kewaye dukkan wannan zangon da muka bi na ɗaya na biyu, sai kawai ka je natija ta ƙarshe, result na ƙarshe, sai ka ce ina rantsuwa da wata daren 14. Ba shi kenan ba, dan shi ne ittafaka din kenan. Amma in zaka yi magana gwari gwari sai ka fasa wa mutane dan an ce wai dan su san asali, tunda dai sanin asali shi ke sa kare ya ci alli, sai ka faɗa mutum asali din dan ya gano ya hararo asalin kalmar ta yadda zai iya sarrafa ta a larabcinsa. Wal qamari idza ittasaqa, Allah ce la tarkabunna tabaqan an tabaq, la tarkabunna lalle ku dan adam da sannu za ku hau tabaqan an tabaq, hali bayan hali. Me ake nufi da hali bayan hali? Hali na yarinta, hali na samartaka, hali na girma, hali na dattijantaka, hali na mutuwa. Tabaqan an tabaq. Dole kullum kana tafiya ne, ka wuce wannan zango na rayuwa za ka shiga wancan zango cikin rayuwa. Ina fata an fahimta, shine la tarkabunna tabaqan an tabaq. Waɗansu malamai kuma suka fassara ta cewa tabaqan an tabaq wato za ku rayu a cikin hali bayan hali, ana nufin hali na ɗabi'a, wata rana cikin baƙin ciki, wata rana cikin farin ciki, wata rana a samu, wata rana a rasa. Babu yanda za a yi, a duniya la tadumu ala halin wahid, duniya ba ta dawoma kan hali ɗaya. Idan ka san akwai kuma dole ka yadda wata rana babu, idan da yawa wata rana kuma dole ka yadda kaɗan ne. Shine tabaqan an tabaq, haka Allah ya tsara rayuwa. Ba wanda zai samu kamala cikin bani dan adam ya ce shi ai yanzu burinsa ya cika baya da matsala komai, sai dai ya faɗa kawai dan ya ji daɗi. Kuma dan saboda yana gaban fadawanka ba za ka ce masa ba yalla bai ba haka ba ne, Allah gubro ba haka ba ne ba. Amma in za a masa zance na gaskiya ya riga ya san yana da matsala. Duk sarki yana da matsala dan yana da wanda yake jiran kujerarsa, yana da wanda yake jin haushin sa. Duk mai kuɗi yana da matsala dan yana da wani mai kuɗi dan uwansa da yake jin haushin dukiyarsa, yake kuma takara da shi. Kowa ya kai a rayuwa sai ka ga wani na takara da kai yana da matsala. To kaga ai kana da matsala. Kai a ce kowa san kai yake yi, wannan ko ba zai yi ba, ba zai yi. A ce kowa ƙaunar kai yake yi, ba zai yi ba. An gane ko? Fama lahum la yu'minun, me yasa mutane ba sa yin imani da Allah? Sai to za ku
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Wa idza quri'a alaihim alquran, su kafirai idan an karanta musu qur'ani la yasjuduna, ba su yin sujada, ba su rusuna ma Allah. Bal alladhina kafaru yukadzibun, bal dai su waɗanda suka kafirta yukazzibuna, kare ta alqur'ani suke a madadin imani. Wallahu a'lamu bima yu'un, Allah ko shine mafi sanin abin da suke kunshewa a cikin zukatansu. Yu'una ay yadmuruna, abin da suke koyewa. Akan ce wa'a ya'i, wato fi'li madi wa'a mudari ya'i, an gane ku? Wallahi alam ma yu'un fabashshirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba mai radadi su kafirai kenan. Illal ladina amanu wa amilus salihat, sai ko wadanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum ajrun ghairu mamnun, su kan suna da lada ghairu mamnun wanda ba mai yankewa ba, ko ghairu mamnun wanda ba abun a goranta musu shi ba.